Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau dai, kamar yadda muka saba a kowane rana, muna tattauna dangane da gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya tun bayan fara gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya na shekara ta 2022, wanda ƙasar Qatar take ci gaba da karɓar bakunci. Gasar cin kofin duniya karo na 22 a tarihi da ake ci gaba da fafata a daidai wannan lokaci. Kamar yadda ka sani dai, a jiya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa ta yi ɗauraya kuma ta washe kafa ne a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Australia, wanda harakan ya sanya na fara tunanin cewar shin ƙasar Faransa nan ko za ta bi sahun ƙasar Jamus ko kuwa a'a, ita ma za ta kafa tarihi ne a daidai wannan lokaci. A gaskiya dai ƙasar Faransa kam ta shigo da zafinta, duk da rauni da 'yan wasanta da dama suka samu irin su Paul Pogba, N'Golo Kante da ma ɗan wasa Karim Benzema, Christopher Nkunku, ga kuma ɗan wasa Lucas Hernandez, shi ɗin ma bayan karawar jiya ya samu rauni, wanda hakan ya sanya ya janye daga cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa da ke ci gaba da fafata wasanni a gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Gaskiya rauni yana ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa matsala ko shakka babu, yayin da a jiya ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Australia har da ci 4-1. Dan wasa Kylian Mbappe ya taka rawar gani matuƙa kuma ya taɓa zare a wannan kara yayin da ya tallafa aka zira ƙwallo, yayin da ƙwallon da ya tallafa aka zira, wato ƙwallon da ya sara wa ɗan wasa Olivier Giroud ya dasa ta da ka a wato dab da ƙarshen wannan wasa. Wannan ƙwallo dai hakan ya tabbatar da cewar ɗan wasa Olivier Giroud na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa a halin yanzu ya zo kankankan tare da fitaccen ɗan wasan ƙungiyar ta ƙasar Faransa Thierry Henry a tarihin zira ƙwallaye ƙungiyar ta ƙasar Faransa. Halin yanzu dai shi ma Olivier Giroud yana da ƙwallaye 51 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa a tarihi. Za mu jira mu ga wato ya ce abubuwa za su ci gaba da kasancewa tattare da ƙungiyar ta ƙasar Faransa a daidai wannan lokaci. Kuma a halin yanzu dai a wato ƙungiyar ta ƙasar Faransa ta riga ta samu nasara kuma ta shirya tsaf don tunkarar wasanta na biyu a gasar ta cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. Dangane da wasanni a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya, a safiyar yau ma dai mun gace ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Croatia, inda aka sulhunta a wannan kara aka tashi 0-0. Kuma dangane da wannan karawa dai tuni muka ga dan wasan Real Madrid Luka Modric ya lashe kyautar gwarzon dan wasa a wannan karawa. Kazalika wasan da ya shammaci duniya kwa karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Japan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jamus, bayan dan wasa Ilkay Gundogan na wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jamus din ya zira ƙwallo a wannan wasa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Japan ta yi kukan kura inda ta dawo cikin wannan wasa har ta doke ƙungiyar ta ƙasar Jamus da ci 2-1. Tabbas wannan ƙungiya ta ƙasar Japan ta taka muhimmiyar rawa ko shakka babu. Kuma na ji mamakin yanayin yadda mai horaswa Hansi Flick, tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, ya tafiyar da abubuwa wannan karawa. Ban san me yake tunani ba lokacin da ya sauye-sauye a inda ƙungiyar ta ƙasar Jamus ta fuskanci wannan matuƙar ƙalubale. Gaskiya mai horaswa Hansi Flick ya tafka kurakurai, kuma daidai wannan lokaci rukunin yana tattare da kungiyoyi masu haɗari, ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Sifaniya, ga ƙasar Costa Rica, kuma halin yanzu ne suka yi barin maki 3. Kaga kuwa akwai jan aiki a gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus ko shakka babu na ganin cewar ta tsallake ta kai zagaye na gaba. Ina tunanin karfa maimaita abin da ya faru a shekara ta 2018, yayin da a nan mun gaice ƙungiyar ta ƙasar Faransa da wato ƙungiyar ta ƙasar Jamus kai abuwan ta sha kashi a mafi akasarin wasannin ta kuma ta fice a wasannin rukuni, yayin da bata samu nasarar tsallakewa zuwa zagaye na gaba a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya ba. A halin yanzu an ɗauki wannan hanya gaskiya. Ƙasar Jamus akwai matsala sosai sosai inda har ba su sha kan abubuwa a cikin lokaci ba. Kuma ɓangaren 'yan wasan gaban su ina ga ya kamata Hansi Flick ya ɗauki ɗan wasa Kai Havertz ya cire shi a cikin wannan tawaga dan ganin ya saka ɗan wasa mai nagarta wanda yake da wato tabbacin zai zira ƙwallo a wato gurbin lamba 9. Ɗan wasa Kai Havertz ba lamba 9 ba ne, dole sai ka samu lamba 9. Gasar cin kofin duniya ke kana buƙatar ɗan wasan da ke zira ƙwallo, shi yasa ake ba da dama ƙungiyoyi su ɗauki jerin 'yan wasa har 25 wanda za su dangana da su a kowace ƙasa da ake fafata gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Gaskiya ƙasar Faransa na buƙatar aiki da kuma gyara na gaggawa don ganin cewar sun shawo kan matsalan wato da suke fuskanta na ci gaba da fafata wasanni a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Ƙasar Jamus ɗin kenan a daidai wannan lokaci yayin da abubuwa ke ci gaba da gudana. Kazalika a yau ma dai za mu ga ƙasar Spaniya da ƙasar Costa Rica inda za su fafata. Kazalika kuwa ƙasar Belgium ita ɗin ma a daren yau za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Canada a wannan rukuni na fa, wanda muka ƙasar Morocco ta tashi 0-0 da ƙasar Croatia a karawar da suka yi a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya ko shakka babu. Kazalika kuwa a gobe ma dai akwai jerin wasanni da za a fafata, wato gobe Alhamis, inda da misalin ƙarfe 11 Switzerland da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Kamaru, ƙarfe 2 agogon Najeriya Uruguay da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Korea, sai kuma ƙasar Portugal.
Da misalin ƙarfe 5 za ta barje gumi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ghana. Ƙasar Brazil kuwa da daddare da misalin ƙarfe 8 za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Serbia. Mu ɗauki waɗannan wasanni, musamman manyan wasanni da za a fafata. Ƙasar Portugal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus, wato ƙasar Ghana. Ƙasar Portugal dai kamar da ka sani, gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya na ƙarshe da wato ɗan wasa Cristiano Ronaldo zai fafata tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal ɗin. Kuma tuni 'yan wasa suka lashe takobin cewar za su taka leda ko ba kuwa ba ko don Cristiano Ronaldo, za su taka leda yayin da ya dace wajen ganin cewar sun samu sun ba da gudunmawa mai kyau wa Cristiano Ronaldo dan ya ban kwana da fafata wasanni a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya da kafan dama. A halin yanzu dai mun ga wasu ƙungiyoyi irin su ƙasar Saudi Arabia da ƙasar wato Japan wanda suka shammaci duniya suka doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina da ƙasar Jamus. Ƙasar Ghana ma za ta sanya wannan ƙuduri a ranta ko shakka babu na ganin cewar ta bi san waɗannan fitattun ƙungiyoyi don ganin cewar sun shammaci duniya ga baki ɗayansu. Ƙasar Portugal dai babbar ƙasa ce wanda in akan takarda aka ɗauki 'yan wasanta aka nuna ma zaka ci haba ko gumi ba za su yi ba za su doke ƙasar wato Ghana ko ma mafi akasarin ƙasashe da ke fafata gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Amma waɗannan nasarori ina ganin dole ƙasar Portugal sai ta sake sauya shiri don ganin cewar ta kwashi maki uku a wannan kara. Dole sai sun kasance akan ganiyansu suna taka leda yayin da ya dace don ganin cewar sun kwashi waɗannan maki uku masu muhimmanci. Gasar cin kofin duniya ne. Kowane maki a wannan gasa yana da muhimmanci, ba kamar gasar cin kofin Euro ba ne wanda an fafata a wani matakin an kai wasannin zagaye na wato 16 za a dawo a ɗauki wasu ƙungiyoyin da suka ƙare a mataki na huɗu kafin a dangana zagaye na gaba. A'a, a wannan gasa fa ana buƙatar komai ya zo a cip cip ne, an riga da an lissafa a ƙididdige komai yake, an riga da an san me ake yi. To kaga ko kowane maki yana da matuƙar muhimmanci a gasar ta cin kofin duniya. Hakan yasa nake ganin ƙasar Portugal in dai ba ta son bin sahun ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina, to dole sai ta zage damtse ta taka leda. Kuma ƙasar wato Jamu ga ƙasar Ghana kamar da ka sani ita ma tana da 'yan wasanninta masu ɗan nagarta irin su Thomas Partey da wato Afela Gyan na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Roma da dai sauransu. Dukkanin su 'yan wasa ne waɗanda za su yi yunkuri don ganin cewa sun kare kambun ƙasar Ghana a gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya ko shakka babu. Ronaldo dai ya warke bayan barinsa Manchester United. A halin yanzu a iya cewar babu wani bayani a zuciyarsa, hankalinsa a kwance ke, kuma yana da tabbacin cewar mai horas da 'yan wasan ƙasar Portugal Fernando Santos yana da wato yadda akan Ronaldo 100% a kodayaushe na ganin cewar ya zira kwallaye. Za mu jira mu ga ƙasar Portugal da ƙasar Ghana yadda za su kara a wato gobe Alhamis da misalin ƙarfe 5 agogon Najeriya. Kazalika kuwa karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Serbia da misalin ƙarfe 8. Ƙasar Brazil ma dai tana ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi wanda ake lissafawa, musamman ma jerin ƙungiyoyi guda biyu ita da ƙasar Argentina wanda ake ganin za su lashe gasar cin kofin duniya saboda tarin 'yan wasa masu nagarta musamman da ƙungiyar ta ƙasar wato Brazil take da shi. Kalli 'yan wasan ta na gaba, akwai Neymar, ga Vinicius Junior na Real Madrid, ga Rafinha na Barcelona, Gabriel Martinelli na Arsenal, Gabriel Jesus na Arsenal. Duk da haka ba su ɗauki ɗan wasa Robert Firmino ba. Ga ɗan wasa Anthony na Manchester United, dukkaninsu suna nan. Ga tsakiyar fili gogaggun 'yan wasa irin su Casemiro da dai sauransu, ga Fabinho, 'yan wasa masu nagarta ta ko'ina. A ɓangaren baya ga Thiago Silva, ga ɗan wasa Marquinhos da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, ga Dani Alves. Inda ana maganar gogewa ne a duniyar ƙwallon kafa ba kamar Dani Alves a daidai wannan lokaci. Ga ɗan wasa Alex Telles da dai sauransu, dukkaninsu 'yan wasa ne masu nagarta. Ga masu tsaron raga malam, ana maganar su Alisson Becker na Manchester City, dan wasa mai tsaron raga Ederson na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, sorry, afwan, Alisson Becker na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, dukkaninsu suna cikin wannan tawaga don ganin cewa sun tallafa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Brazil din wajen ganin ta taɓuka abin kirki a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Gaskiya kowace ƙasa ce za ta fuskanci wannan tawaga kamar da aka lissafo, mafi akasarin 'yan wasan suna taka leda a manyan gasanni. Ina ga ɗan wasa wato João Pedro ne kaɗai da suka ɗauko daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Flamengo ba taka leda wata babbar ƙungiya. Ina ga sai Lucas Paqueta da ke taka leda a ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United, amma shi ma a babbar gasa yake. To kaga mafi akasarin 'yan wasan suna gasar Premier, La Liga da kuma gasar cin kofin Ligue 1 na ƙasar Faransa, sai gasar Bundesliga. Suna da 'yan wasa masu nagarta matuƙa a cikin waɗannan gasanni wanda mafi akasarin su kuma suna cikin wannan tawaga. In har ƙungiyar ta ƙasar Brazil fa ta tsaya ta yi wasa gaskiya wannan gasa, yana ga laifin wato wuyan mai horaswa ya kamata a ɗora shi saboda rawar gani da 'yan wasan suke takawa ƙungiyoyinsu. Amma za mu jira mu gani karawarsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sabiya, ko ƙasar Sabiya za ta yi wani yunkuri don ganin cewa ita ɗin ma ta bi sahun ƙasar Saudi Arabia da ƙasar wato Japan na shan matar duniya. Don wannan gasar ta cin kofin ƙwallon kafa ta duniya gaskiya da alama Akwai kungiyoyi da dama da za su shammaci duniya wajen ganin sun taka rawar gani, kuma ina ganin cewa waɗannan jerin kungiyoyi ga baki ɗaya suna tunanin haba da Japan za mu buga, ba abin da za su iya yi, haba da ƙasar Saudi Arabia za mu buga, za mu doke su. Da wannan abin suke shiga a cikin zukatansu, wanda sun riga sun kashe zuciyarsu na cewar ƙungiyoyin ba za su taka rawar gani ba, amma sai dai a ƙarshe sai su zo su shammace su. Gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya ta ɗauki ɗumi, abubuwa suna tafiya yadda ya kamata, kuma muna jin daɗin yadda abubuwan suke tafiya sakamakon cewar ƙungiyoyi daban-daban suna ci gaba da yin nasara, kuma muna ganin sakamako masu ɗaukan hankali kuma masu ban mamaki. Kai subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai masu nagarta akan harka ta ƙwallon kafa. Na gode, sai anjima.